Tsaya inda shari'a ta tsaye da mu. Kar mu ce ai saboda ƙaunar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mun sa sunan shi a cikin rantsoyinmu ko kuma roƙonmu. A ni abin da shari'a ta ce kawai ya isa. Kowane abu da matsayin shi, in aka zo matsayin manzo Allah kuma ai bayanin matsayin shi, in aka zo matsayin Allah ai bayanin matsayin Allah. Ba a roƙon wani da sunan wani, ko kuma ba a roƙon Allah kansa da sunan wani sai da sunan Allah. Mu kiyaye wannan muhaddaci. Wal arhama alladhi tasaaluna bihi wal arhama wattaqullaha wal arhama. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙon juna da sunansa, kuma ku ji tsoron Allah kar ku yanke ainihin zumunta. Abinda malamai suka fassara ke, kar ku yanke zumunta idan kina da dangi na kusa na jini, komai talaucinsu, komai ƙauyancin ƙauyensu, ‘yan uwanki. Akwai wasu abubuwa da mutum fa ba shi yake zaɓen ma kansa ba. Mutum baya zaɓen ma kanshi iyaye, mutum baya zaɓen ma kanshi ‘ya'ya, mutum baya zaɓen ma kanshi ‘yan uwa. Kawai mutum da yana zaɓen ma kanshi mata ko miji. Mace tana da ikon ta ce ni ba na son auruwa ne, wane zan aura. Haka namiji zai ce bai son ya auri wance, wance zai aura. Amma ba zai ce ba na son a haife ni a gidan su wane ba. Ba ka da iko. Saboda haka nan mutum haƙuri zai yi, ko yaya ƴan uwan shi suke, ƴan uwan shi ne. An fahimci wannan? Wannan magana da kuke cewa ai wani baran ma ya fi wani ɗan uwan, wannan maganar ku ajiye ta kawai, ba daidai ba ce. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Ku ji tsoron Allah, kar ku yanke zumunta. Zumunta ranar kiyama za ta makale a jikin al'arshin Allah, tana cewa Allah, wannan matsayin mai roƙonka ne akan duk wanda ya yanke ni ka yanke shi ya Allah. Tana magiya, Allah sai ce na rantse da girma na da buwata, zan yanke duk wanda ya yanke ki, zan sadar da duk wanda ya sadar da ki. Kuna son a ƙara muku tsawon rai, to ku sadar da zumunta. Kar ku yanke zumunta. Wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arhami. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiyar juna da sunansa, sannan kuma ku ji tsoron zumunta, ma'ana ku girmama zumunta. Zumunta ma kuna roƙon juna, kuna magiyar juna da sunan wani don zumuncin da ke tsakaninmu, kai mun kaza. Wannan malamai sun ce babu komi in aka bi fassarar ainihin nasba da jarra. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku sani fa shi Allah ya kasance yana sa ido a kanku, yana kula da ku, yana sanin halin da kowace take ciki, duk abin da mace ta yi, duk abin da namiji kai, duk abin da halittar shi ke ciki yana sani. Kun yi a fili ko kun ɓoye, kun yi a fili ko kun ɓoye. Saboda haka kar ku saba ma Allah don kuna ganin ai a ɓoye kuke, ko ku kaɗai ne, ko ba wanda ya gani. Shi Allah tabaraka ta'ala yana gani, kuma shi ne zai mana sakayyar ranar kiyama. So idan ya ga kin munana, iyakan abin da kika yi za a baki. Idan ko kin kyautata, ko da ɓoye ne, Allah tabaraka ta'ala ya sani, kuma zai ba ku lada gwargwadon niyyarku. Sai Allah ya ce me?
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Ana nufin wanda yake ƙarami bai kai shekarun balaga ba, iyayen shi suka mutu suka bar shi, shine maraya.
Amma idan mutum ya girma, ya shekara alama ta yi aure, ta hayayyafa, ta ma gama haihuwa, sai iyayenta suka rasu, sai a ce ta yi maraici, mareniya ce. A'a, ba maraya sai rago irin wannan. Ballantana namiji magidanci, halama yana da 'ya'ya kaza, wani ma ya fara aurarwa, sai a ce wai shi ma wai maraya ne don ya rasa uba ko ya rasa uwa. Wannan rago ne. Maraya a musulunci shine ƙaramin yaro wanda bai kai shekarun balaga ba, mahaifin shi ya rasu, sai a ce wannan maraya ne. An fahimci wannan? Wasu ma suna ganin in ko da uwa ce ta rasu, har yanzu ba maraya ba ne tunda akwai uba, domin nauyin ciyar da shi da ilmantar da shi, tufatar da shi, nema masa magani, duk yana kan uba ne ba kan uwa ba. An fahimci wannan? So wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu, wato kar ku ci dukiyar maraya. Kar ku ci dukiyar maraya, ko kwabo ne, kwandala baya halatta a ci. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar kuma ku cuɗa haram da halal a dukiya. Eh, duk abin da yake haramun ne, to kar ku nema da dukiyar ku nemi halal, domin haram na ɓata halal in ta shigo cikin halal. In kuna haɗa halal da haram, to haram ɗin na ɓata halal ne, sai ga duk sun rushe. Saboda haka nan ku kyautata nema. Allah tabaraka ta'ala ce wala ta'kulu amwalahum, kar ku ci dukiyoyinsu su marayun nan, ila amwalikum, a cikin dukiyarku, kar ku haɗa dukiyarsu da dukiyarku ku kashe. Wasu suna ganin saboda marayun sun yi kankanta, ba su san ma nawa aka bar masu ba, saboda haka bari su buɗe jiki kawai su fantama su yi ta kashe dukiyar maraya. To Allah tabaraka ta'ala ya haramta wannan. Dama surar tana neman ta kare haƙƙin mata da marayu, an gane ko, da sauransu. To kun ji an fara da maraya. Dan maraya ya fi rauni, ƙaramin yaro ne. Mata kuwa ana samun ƙanana, ana samun manya. Wata mace ma ba ta buƙatar ma sai wani ya sa ido a kanta, ita da kanta ma za ta iya kula da kanta. Akwai mata da yawa haka, wasu matan ne saboda rauni sai an sa musu ido. To shari'a bata ƙyale su ba dukansu, kowace an yi maganarta a cikin wannan sura. Allah tabaraka ta'ala yake cewa innahu kana huban kabira, domin cin dukiyarsu a cikin dukiyarku ku haɗa ku ci ku yi wayo, to zunubi ne kabiran mai girma. Wasu za su ɗauko dukiyar, an ce ga dukiyar maraya kaza, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 100 da wani abu, sai ya haɗa da dukiyar shi sai ta harkoki. In ya samu matsala a kasuwancin shi sai ya ce ai an samu matsala, saboda haka dukiyar maraya ita ma ta ragu. Amma da zai ta samun alheri zai ce ai kuɗin maraya dai miliyan 200 nan tana nan. Ya manta cewa a'a, da dukiyar marayan ya haɗa ya kasuwanci. To yin hakan nan ba daidai ba ne. Idan an samu hasara ta hau kan kowa har maraya, amma idan aka samu riba, a'a kai kaɗai ne ka ci ribar, kuma da dukiyar maraya aka haɗa aka yi kasuwanci, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko kuma kamar yadda za mu je a ayoyin ƙasa, mutum ne zai riƙa kasuwanci yana ci da maraya, yana ɗan bashi, amma sai ya zamanto ya yi gaggauta saboda dukiyar ta lalace ta ƙare, ya zamanto abin da yake juya sai ya ce ai nashi ne. Kai ka riga ka kashe kuɗinka tuntuni. In mutum ya girma yana tambayar kuɗinsa, wannan ba dai, wato duk wata hanyar da za a yi dabara a yi wayo a ci dukiyar maraya bisa ga zalunci, wannan bai halatta ba, bai halatta ba. In mutum yana da wadata ma, kamar yadda za mu je a ayoyi, ya ma ƙyale dukiyar maraya, ya ware ta daban daga dukiyar shi, ya ware dukiyar shi daban daga dukiyar maraya, kowace ya mata kasuwancinta daban. Amma haɗa dukiyarka da tashi ba laifi ba ne, Amma idan ka yi haka don ka yi wayo ka ci dukiyar shi, to shine ake magana aka ce wannan ba daidai ba ne. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku ci dukiyarsu haɗe da dukiyarku. Innahu kana huban kabira, don zunubi ne mai girma. Sai Allah ya ce wa in khiftum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala can sama kaɗan mun ɗan tsallake wata kalma. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Kar ku cuɗa abin da yake haramun ne da abin da yake halal. Yau na karanta wannan har nake cewa domin halalin ɗin haram ɗin na ruguza halal ne. So wannan ba daidai ba ne, kar ku riƙa neman halal haram da dukiyarku. Kar mutum ya zama to a kasuwancinsa yaki halal yaki haram ne. In yana yin hakan nan to haram ɗin za ta rusa halal ɗin. Nan Allah ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Idan kuna son ku yi aure, domin ta yi wa maraya ko mareniyar da take hannunka, wannan ya halatta ka aure ta, to babu laifi. Dan akwai don sabai akwai waɗanda suka ga dukiyar maraya ga kuma mareniyar, ita mareniyar ya halatta su aure ta. To wasu suna juya dukiyar mareniya, sai suka ga za ta yi aure, za su ba ta dukiya domin za ta tafi gidan miji. Na farko dai za ta yi aure sai ta zama baliga, shine ma'anar wannan. Kun ga shari'a musulunci ana son mace yarinya ta zama baliga kafin ta yi aure. Ɗaya kenan, ba a yanke shekaru ba, don wasu suna zama to suna manyanta suna zama baligai da ƙananan shekaru, wasu kuma sukan ɗan data kaɗan. Wata tun shekara 9 ma za ta fara al'ada, wata kuma 10, wata sama da haka, wata sai ta kai 15 ma. To idan ta isa, don wannan al'adar alama ce da take cewa wannan yanzu ta isa aure, domin za ta iya ɗaukan juna biyu. To maimakon a barta tana zinace-zinace kamar yadda Turawa suke so, sai a aurar da ita ta samu miji. In ba ta samu miji ba kuma shikenan, ran da Allah ya kawo mata miji, ko da ta kai shekara 20 ne, kai ko 30 ma, domin al'amarin na Allah ne. Amma da mace ta fara al'ada ya nuna cewa za ta iya ɗaukan juna biyu. To shikenan sai a nema mata miji. To wani yana ganin da an ce an aurar da yarinya, to yanzu ta yi hankali kenan, za a ba ta dukiyarta kamar yadda za mu ji. Yanzu mijinta watakila shine zai juya dukiyar. To sai su ce kai, dan batta ta je ta yi aure a waje, tunda ya halatta in aure ta, bari in aure ta kawai, ni kuma in ci gaba da juya dukiyarta. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu, amma kuka ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba tsakanin mata fil yatama, waɗannan marayu ɗin, fankihu, ku je ku aure ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na wasu matan, ga mata nan da yawa, ba dole ba ne sai ka auri wannan. Masna, kuna iya auren biyu, wa thulatha, kuna iya auren uku, wa ruba'a, kuna iya auren huɗu. Da nassin Qur'ani ne ashe namiji zai iya auren mace biyu, zai iya auren mace biyu ko mace uku ko mace huɗu. Shi namiji kenan bisa ga halittar shi an yi shi mijin mata ne, ba wai mijin mace ɗaya ba ne. Shi namiji bisa ga halittar shi an yi shi a mijin mata ne, ba mijin mace ɗaya ba ne. Kuma ma bacin dai Allah tabaraka ta'ala da yake family planning da kansa, namiji fa malaman ainihin lafiya suke cewa yana tsarta Ainihin ƙwayoyin halitta in ya fitar da maniyinsa miliyoyi ne fa, amma Allah sai ya kashe duka ya bar ɗaya ko biyu ko uku, sai a samu ɗaya ko ‘yan biyu ko ‘yan uku ko ashe kenan namiji ɗaya ba mijin mace ɗaya ba ne, don miliyoyi ke fitarwa. Yadda za mu gane kenan. Amma yanzu sai ga muna zaluntar maza, ana cewa ai sam kar ya kuskura ya ce zai auri mace biyu, wata da ya mata kishiya gara ta bar gidan. Galibin mata haka suke gani. Wasu kuma suna ganin ai boko ne, dan boko ya waye, bai kamata a ce yana da mata biyu ba. In ya ce zai mata shi kishiya, sai ka suna cewa na ɗauka kai wayayye ne, ashe baka waye ba. Shi Allah haka ya halicci namiji, halittar namiji bisa ga halittar da Allah ya masa, to shi ba halicce shi saboda mace ɗaya ba. In kuka ga mutum namiji ɗaya da mace ɗaya, to ya takura kanshi ne. Fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na daga mata, masna, bibiyu bibiyu, kowannen ku ya auri biyu, wannan biyu, wannan biyu, wannan biyu, wa thulatha, ko kuma uku uku, wannan ya auri uku, wancan ma uku, wancan ma uku, wa ruba'a, wancan ko huɗu, wancan huɗu, wancan huɗu, wancan kowa, amma kar a wuce huɗu. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya musulunta sai ce kana da mata? Eh, su nawa ne? In ya ce su kaza ne, sai ce sake su ka riƙe huɗu, saki sauran, sai ka zaɓi wanda za ka saka, sai ka bar huɗu. Ba a wuce mace huɗu a musulunci. An fahimci wannan? Amma yanzu a yau, duniyar mu ta yau, inda ma za a ce a namiji ɗaya a wurin mace 10, sai an samu rarar mata, don mata sun ninninka maza yawa a duniyar mu ta yau. Shi sa ku duba mana ku gani, da zamanin kakanninmu yarinya tana datawa ya shekara 11, 12, sai ku ji an aurar da ita. Amma yanzu ina mazan da za su auri yaran? Babu. Sai yarinya ki har ta gama secondary, ta gama abin nan certificate course, ba wani namiji tsaye. Wata ma har ta digiri ma, ba wani namiji tsaye. Saboda me? Mazan ba su da yawa ne. Kun ga wannan zamanin da muke ciki shine ma yafi dacewa a ce maza suna auren mata fiye da ɗaya, don saboda a rage yawan 'ya'yanmu da suke kan layi suna jira ba mazaje. In an samu ɗaya, riƙe shi ake kamar danƙo kare kuci, ai maza maza dai a yi auren, saboda aƙalla da yawanci ta samu mijin aure. Wata kuma saboda ta daɗe, ta shekara kusan 30 a gida, in mijin wata ya zo sai ga ana da eh ba damuwa, yana da mata amma ba komi, ai yanzu zaman kaza kaza, wancan in kika bari wa da ya kubuce, to yaushe kuma za ki gashi kin kusa 30 kaza kaza. Ita da kanta sai ce ko ba ta son shi, ta haƙura. Saboda me? Mazan sun yi kaɗan. Me yasa maza suka yi kaɗan? Na farko akwai yaƙe-yaƙe, maza ne ke zuwa yaƙi, su ne sojoji, sai ga an karkashe su, sai ga an kashe mutum sojoji 100 kaza kaza kaza. Na biyu akwai tafiye-tafiye, maza su suka fi yawan tafiye-tafiye, sai ga an yi accident, maza sun mutu, an yi kaza kaza, maza sun mutu, ko an ce bandit sun tsare hanya sun karkashe mazaje kaza kaza. Maza dai kullum hanyoyin ƙarar da su yana da yawa. To shi yasa sai ga mata sun fi maza yawa. Na uku kuma akwai wajen haihuwa ma, za ga zai wahala mace. Akwai kamar Allah yake cewa ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u zukur. Allah shi ke baiwa wanda ya so mata duka zalla, shi ke baiwa wanda ya so maza duka zalla. Aw yuzawwijuhum zukurana wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima, ko ya ba su maza da mata. Amma zai wuya ku ga gidan da an haifi ‘ya'ya uku zuwa sama babu mace. Kai hasali ma matan su suka fi yawa wajen haihuwa ma fa kenan. Da an haihu sai ga an haifi mace, da an haihu sai ga an haifi mace, kafin ka ji an haihu namiji ɗaya. To ko wannan ma alama ce akan cewar maza suna ƙarewa, mata sun fi maza yawa.
Ƙasa ɗaya ce a duniya wacce mazanta sun fi matanta yawa, ita ce India. Me yasa? Saboda su a al'adarsu suna ƙyamar a ce an haifi mace, wasu ma kashe 'ya'yan suke yi. Amma dan suna kashewa ne a ce an yi aborting, an sa an zubar da cikin, ko kuma an yi kaza, irin zamanin jahiliya da ba su son 'ya'ya mata. To su ne kaɗai. Amma bacin nan, duk ƙasar da ka je duk duniya, in aka fara ƙididdigan 'yan ƙasa, sai kun ga mata sun fi maza yawa. Idan kina da 'ya'ya mata uku ko huɗu, sai ki ga kullum addu'a ki Allah ya ba su miji na gari. In sun yi auren su zauna, ba wai su dawo ba, domin suka dawo kuma wata matsala ce ita ma. To a irin wannan sai ya ga cewar ko da mijin mata biyu ne ya zo neman yarki, sai ki ji kina lallashinta, ta je kawai, ta je kawai, Allah ya ba ta zaman lafiya. Saboda me? Maza ba su da yawa, kuma 'yan kaɗan ɗin da suka rage ba kowa da yake da halin da zai iya riƙe mace ba, talauci ya yi yawa. So aka samu koda mai mata biyu ne, sai ki ga kina lallashin yarki cewa ki je, tunda wannan dai mutumin kirki ne kuma yana da abin da zai iya riƙe ku. An fahimci wannan? So shari'ar musulunci ta yadda maza su auri mata biyu ko uku ko huɗu. To ba shari'ar musulunci da muka sani ba, shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shari'o'in da suka gabace mu ma haka ne. Su nasu ma babu iyaka, ba limit. Mutum yana iya auren mata adadin abin da zai iya riƙewa. Annabawa sun auri mata fiye da huɗu, wasu kuma sun auri ƙasa da huɗu. Amma a shari'ar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah sai ya iyakance huɗu. So ashe ba mu ne farko ba, ballantana a ce Allah baya son mu, mata su riƙa ganin Allah baya ƙaunar su saboda ya ce mazajen su su yi musu kishiya. Ba haka ba ne, ba mu ne farko ba, mu ne ƙarshe ba. An yi haka kafin mu kuma sun zauna lafiya. Ba abin da zai hana mu ma mu zauna lafiya. An fahimci wannan? Eh, na sani mata ba sa son kishiya, amma kuma ya za su yi? In muka duba reality, gaskiyar duniyar mu ta yau, ba yadda za a ce dukkanin kowace mace ta samu miji, mace ɗaya miji, namiji ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba ne har duniya ta naɗe. Saboda mata sun ninninka maza, sun ninninka maza. Kowace ƙasa da za a ce namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya mace ɗaya, to za a samu raran miliyoyin mata. Su ya za a yi da su? Miliyoyin mata ya za a yi da su? Dole ne sai a ce to yanzu a dawo a rarraba wa mazajen can matan. Sai zaman to kenan mazaje suna auren biyu biyu ko uku uku ko huɗu, don saboda a shigar da waɗannan su ma su samu gidan aure. Wannan gaskiyar magana ne. Babu wacce take son a ce ‘yar ta haifi ‘ya, ‘yar har ta girma, har ta shekara 40, 50, 60, ba ta taɓa yin aure ba ko sau ɗaya, har ta mutu a gidanki. Ba za ki so haka ba. Ba za ki so haka ba. To menene abin da zai hana ku idan mazajenku suka ce za su ƙara aure sai ku shiga cikin tashin hankali? Wata sai ga inda ka san aljanu ne suka hauta ma kawai. Abubuwan da za ta riƙa yi ya wuce hankali. Mu duba gaskiyar al'amari. Shari'a ba ta hana ba. A zamanance yanzu bayanan da ne muku, kun ga cewa eh lalle akwai matsala, ya kamata a gyara matsalar. To Qur'ani ya gyara matsalar tun shekara 1440 da wani abu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ku aure biyu ko uku ko huɗu, fa in khiftum alla ta'dilu. Amma ku maza in kuna jin tsoron ba za ku iya yin adalci ba, don ba wai abinci ne kawai ba, da ce ta samu wanda zai iya ci da ita, ya iya suturtar da ita, ya nema mata, ba shi ba ne kaɗai adalci tsakani. Adalci shine yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ba wai ana nufin idan ka ba wannan Turma atamfa biyu, saboda ita shirgegiya ce, katuwa ce, za ta iya cinye turmin atamfa biyu. To wannan ƴar ƙarama ya jililiya wadda rabin atamfa ma hala za ta ishe ta, ba za a ce dole sai an ɗinka mata tufafin turma atamfa biyu ba, za ta yi ta yawo ne a ciki. Adalci shine yadda kai ma wannan sutura kai ma wannan, yadda ka ba wannan abinci ta ƙoshi, wannan ma ta ƙoshi. Wata sai ta ci plate biyu ko uku za ta ƙoshi, to ta ƙoshin. Wata ko rabin plate ma ya ishe ta, ba za a ce dole ki sai kin ci plate uku, in ba haka ba ba adalci ba ne. A ba haka ake nufi ba. Wata ‘ya'yanta huɗu, saboda ita ta fara zuwa gidan, wannan ko ɗanta ɗaya, ba za a ce cefanen da wannan za ta yi da ‘ya'ya huɗu dole dole wannan haka za ta yi, ko kuma a cefanen da za a yi ma mai ɗa ɗaya shi za a yi ma mai ‘ya'ya huɗu, wannan ba ya mata adalci ba. Adalci shine yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. So idan mutum yana tunanin ba zai iya adalci ba saboda ya fi ƙaunar wance, ƙaunar wance a zuci yake, wannan ba laifi ba ne, amma kar mutum ya nuna, kar mutum ya nuna na fi ƙaunar wance saboda ta fi kirki, ko kuma ta fi ƙaunata, ko kuma ta fi kyautata min. Ƙauna daban, kyautatawa daban. Ko kuma a'a, tana yi min abin da nake so idan na yi baƙi. Wani shi haka yake buƙata, ya yi baƙi an yi abinci mai kyau, mai daɗi, mai armashi, baƙin shi suna suɗa hannu suna kai, matarka ta iya girki, sai ya ji kawai kanshi yana fashewa. Waccan kuwa kullum aka kawo kayan abincin sai ya ƙone, ya baƙi, ya yi kaza, ya ta ɗaci, ya ta kaza kaza. Wata ce kai, gaskiya matan nan taka ka ɗan kai ta makarantar catering mana da Allah ta, sai ya ji bai ji daɗi ba, kamar ya nutse a ƙasa. Mutane iri iri. To amma duk da haka kar ka nuna, kar ka nuna. To shine in ka ga ba za ka iya wannan adalcin ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce fawahidatan, to ka aure mace ɗaya rak. A duniya, a tarihin littattafan da aka saukar daga sama, malamai suke cewa babu wani addini da ya ce namiji ɗaya ya auri mace ɗaya sai musulunci. Babu. Ko waɗannan ainihin kiristocin da suke barazana suna littafin su cike yake da ga wannan ya auri mata 100 da kaza, ga wannan ya auri mata kaza, haka na cike. Amma su ne ya su ne su a bakinsu ne suka ce namiji ɗaya mace ɗaya, da baki ne, ba a littafi ba ne, ba a rubuce ba yake a cikin Bible ba. Amma mu gashi a cikin Alƙur'ani Allah ya ce fawahidatan, mutum ya auri mace ɗaya. Amma shi ma da sharaɗin ya san ba zai adalci ba, yana tsoron kar ya kuskure Allah ya kama shi, to sai aure ɗaya. Amma ka san za ka yi adalci, kana iya auren biyu. Mustahabi ne, an so ne, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Ba duk namijin da ya mutu da mace ɗaya ba ce zai shiga wuta ba, ba wanda ya ce haka. An so ne saboda mai a rage yawan mata waɗanda ba su da maza. Amma kana jin tsoron gaskiya uwar gidan nan komi kishiyoyin da ne mata ba yadda za a yi daina son ta, saboda tun muna ƙuruciya muke tare, kuma ita ta haifa min manyan ‘ya'yana, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, tun ban da komai, tun kai ta faɗin falalanta, kana ganin cewar ba za ka taɓa iya daidaita ta da kishiyoyinta ba, to kar ka yi mata kishiyar, saboda zalunci za ka yi, su kishiyoyi za a zalunce su kenan. To sai ka haƙura ka batta kawai ita ƙwaya ɗaya. Shine ma'anan da Allah yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, to ku aure ɗaya kawai, ku haƙura da ɗayan. Dan da ku yi abin da za a sa ku a wuta, gara ku haƙura, tunda ƙarin auren ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Au ko kuma ma malakat aymanukum, in akwai bayi kuna iya mallaka su, ku yi sadaka da su. Ita baiwa bata kai darajar ƴaƴantacciya ba. Shi yasa shari'ar musulunci ma ba ta encouraging, ba ta ƙarfafar mutane ‘yantattu a ce su aure bayi, ba a son wannan, saboda ‘ya'yan da za a haifa za su zamanto kamar bayi ne, ba su cikakken ‘yanci, musamman ma in baiwar wani ce ta haifa mu wancan mai ita ‘ya'yan kenan. To kai kuma ka tashi babu komai. Shi sa ba a son ‘yantaccen namiji ya auri baiwa, gara Ya zamanto ya jira ita ma ‘yanta ta, sai su zamanto ‘yantattu ne, sai su yi aure. Zalika adna Allah ta'ala, wannan shi yafi kusa akan cewar ba za ku yi zalunci ba. Idan mutum ya aure ɗaya ɗin ba zai zalunci ba, domin duk abin da ya yi ita kaɗai ce, in ya bata da yawa ita kaɗai ce, in ya bata kaɗan ita kaɗai ce, ya bata daidai buƙatar ta ita kaɗai ce, ya bata fiye da buƙatar ta ita kaɗai ce. In yana da shi ta sani ya mata, in baya da shi ta sani su yi haƙuri, ita kaɗai ce. To amma ka san za ka iya yin adalci kuma za ka iya riƙe su, to shi kenan ka auri biyu an so, ko uku wannan ma an so ne, ko huɗu wannan ma an so ne. So babu tilas a auren mata fiye da ɗaya, ba dole ba ne. Sai dai me ƙididdigan da muka yi lissafi yana nuna cewa lallai akwai buƙatar maza su riƙa auren fiye da mace ɗaya, kuma akwai buƙatar mata su riƙa yin haƙuri ana yi musu kishiyoyi. Wannan gaskiyar magana kenan. Na san ba daɗi, amma haka gaskiya take. Ita gaskiya faɗin ta ake, za ta fita ko kan kowane ne, sai dai ba a zo gaba ba. Amma ana zuwa gaba to za a yi bayanin komai. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Allah ya zaunar da mu lafiya a gidajen aurenmu. Sai Allah ya ce wa atun nisaa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah tabaraka ta'ala ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakinsu cikin jin daɗi. Wato ba a auren mace komai kankantarta komai tsufarta sai an ba ta sadaki, sai an ba da sadaki. Kuma sadakin nan ana ba da wani abu ne mai daraja mai kima, shi ma komai kankantarsa kuma komai yawansa. Shari'a bata iyakance ba. Malamai ne suke cewa rubu'u dinar, 1/4 dinari, shine a yanzu za ku ga ana lissafin wajen 200,000 da kusan 50. Amma wannan ijtihadi ne na malamai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sadakin da muke bayarwa shine yake halatta wa maza kusantar mata. Amma idan ba dun wannan ba, baya halatta namiji ya kusanci mace. An fahimci wannan? To wannan sadakin shine yake halatta wa maza kusantar mata. So tunda haka ne, ashe komai kankantarta, komai girmanta, komai tsufanta, sadakin nan shine yake halatta wa mijinta ya kusance ta. To dole ko ba su sadaki. Ashe su ake baiwa sadaki, ba wai iyayenta ba. Bisa ga al'ada a ƙasar nan, iyayen mace su suke karɓan sadaki su sa a cikin hidimarsu kawai lokacin biki. Wannan kuskure ne. Kun je ai nasu cewa yi wa atun nisa'a sadaqatihinna, ku baiwa matan da za ku aura sadakinsu, ba wai ku baiwa iyayensu sadakin matan ba, a'a, ku ne da za a aura ku za a baiwa. Idan mace ta ce ga yadda za a yi da sadaki na, to haka za a yi. A ni a sai mun ainihin yan karsana haka a yi mun kiwo. Galibin iyayenmu za a ga su da haka suka taso. Ta ce sai a sai yar saniya haka sai a musu kiwo kafin ta fara samun ‘ya'ya, ɗanta na farko, ɗanta na biyu, sai ga wannan ainihin karsana ta girma, ita ma tana haihuwa. Kafin ka ce kwabo sai ga an tara garke. In yanki ta fari mace ce, sai ki ga kina da abin da zaki siyar ki mata hidima ke ma. Za ce ga uwar amarya ita ma ta yi kaza, ta yi kaza, saboda me? Da sadakinki aka sai wannan saniyar. Amma a yanzu fa ba ka ma sanin ina sadakin yayi kuma an bayar. Wannan kuskure ne iyaye, mu daina, mu canza, mu bi shari'a. Ita da za a baiwa sadaki take da haƙƙin da za ce a baba ka haɗa cikin kuɗin dukiya kawai kai hidima, kai da ke da hidima a gabanka. Ko kuma ta ce a'a a bani, sai a bata.
Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, cikin jin daɗi. Manzala yana cewa mafificin aure da yafi kowanne shine wanda sadakinsa yake ƙarami kaɗan. Ashe kar ku cika sadaki. Wannan rubu'u dinar da ake cewa, malamai ne suka yi ijtihadi suke cewa idan mutum ya saci rubu'u dinar, ɗaya bisa huɗun dinari, za a yanke mishi hannu. Ashe an ɓata mishi gaba. To idan za a auri mace aka ce namiji ya halatta ya kusance ta, zai ɓata mata gaba, to ya kamata ya ba da rubu'u dinar. Wannan ijtihadi ne kawai, kuma malamai suke cewa qiyas ma'al fariq. Abin da yake daidai shine kowane irin abu za a iya bayarwa a matsayin sadaki, matuƙar yana da value, yana da amfani. Wani farkon hijira, wata mace ta zo ta ce, ya Rasulullah, tana son ya aure ta. Ba laifi ba ne, in matan yanzu ne sai su ce ha, su ɗora hannu a ka, ta zuba da mata mutunci da ‘yanci. Wai mace ce za ta ce wa namiji tana son ta aure, to in ya ce a'a fa, ba laifi ba ne idan mace ta ga mutumin kirki, bawan Allah, mai son addini, ta ce wane eh, me zai hana mu yi aure? Ba laifi ba ne, ba kuma zubar da mutunci ba ne. Tana kare mustaqbalinta ne, future ɗinta, kuma tana neman wa ‘ya'yanta uba na gari. Don ba kowane namiji ba ne mijin aure, ba kowane namiji ba ne mijin aure. Wannan gaskiya, duk da ƙarancin mazan, amma wallahi ba kowanne ba ne mijin aure. Wani yake ce min, wane ya dala ka sanya wance, na san yar cikin addu'a. Ya ce aka yi ta shi, ya ce tana gida yanzu, mijinta ne yake dukanta, kuma tana da juna biyu. Dan Allah ka ji, matarka tana da juna biyu, amma ka cire belt kana ta jibga mata kawai kana dukanta. Wannan mijin aure ne? Don ya kashe ta fa, sai a kashe shi. Idan mahaukacin ina ne shi? Ai ba haukan da za a aka sa shi a turu yake ba, kawai shegantaka ce kawai. Kisa ba kowane namiji ba ne mijin aure. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah tabaraka ta'ala ce fa in tibna lakum an shay'in minhu, idan suka ba ku wani abu daga cikin sadakin cikin jin daɗin rai da kwanciyar hankali, ba wayau kuka yi wa matan ba, ba takura su kuka yi ba, ba tilasta su kuka yi ba. A ita ce ta ga wannan mutumin bawan Allah ne, kuma ina son shi, yana so na, amma bai da kuɗi. Wane ya zo, nawa aka ce za ka ba su sadaki na? Ai an ce in ba da 250,000. 250, kai ko ina kaga 250? To ya za a yi? Ta ce ba komi, ko da bashi je ka ci bashi 250, in aka bani sai in baka ka mayar musu, na yarda. Ita ta bashi, ba wai shine ya ce kin san da za mu yi kaza kaza ba saboda ya mata wayo, a'a. Amma idan ta bashi ta ce ko kuma ga 100,000, ina son 150, zan yi kaza, zan yi kaza, ɗauki karɓi 100. Ashe mace tana iya mayarwa da mijin da za ta aura sadakinta in ta ga dama. Shine Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu, idan suka ba ku wani abu daga cikin sadakin nan, minhu nafsan, cikin fa jin daɗi fa, ba ku kai masu wayo ko ku takura su ba. Sai Allah ce fakuluhu, kuna iya cin wannan abin da suka ba ku din hani amari, a cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Wane to shiru, yaushe ne tarewa? Wallahi na dai samu gida kaza kaza, za a ɗan gyara kaza ne, a ɗan kuma kuɗi ya yanke mu kaza kaza. A ba damuwa, zo ungo 100,000, je ka ƙarasa. A wance ce sadaki na ne, je ka kawai kai. Ya halatta. Inda za ki wa mijinki haka da za ki aura, ya kike ganin zai girmama ki? Zai san cewa wannan mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce zan aura. Irinsu ake son su zama iyayen 'ya'yan mutum.
Ba wacce za ta ce ai ko mutuwa za ka yi, maza nawa ne ga suna a rana, wasu suna zuwa kaza, kai ne kaza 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 kaza, ka fi wani ne, ka fi wani ne, ka ma fi wani lafiyar jiki, amma ji abin da yake hakan nan da daɗi ba daɗi, ruwa da iska zai je ya kawo a ci, kai wallahi ni ban yadda ba sai ka fita. Ba laifi ba ne don ta ce ya je ya nemo musu abinci, amma ana son mace kuma mai sauƙi, mai tausasawa, wadda za ta yi riƙa considering. Shi sa ake son namiji shi kuma lokacin da yake da wadata ya nuna wa matar shi yana da wadata. Maza kuna ji na? Idan ba shi da wadata a lokacin za ga za ta fi haƙuri, ta san cewar eh in yana da shi yana musu. Amma ba a san samun ka ba, ba a san rashin ka ba, wanda shine galibin maza. Wani zai ba da kuɗi sai dai ya juya baya ya sa hannu yana kirgowa can cikin aljihu, ko kuma sai ya fita waje ya gama kirgowa zai shigo ya kawo. Wannan an wuce wannan jahiliyar. Wani zai ce jahiliya ma, na ce eh an wuce wannan jahiliyar. Matarka ya kamata ta san samunka, ya kamata ta san rashinka. Idan ai ita ma mai hankali ce, ba wai dan ta ga kana da kuɗi za ta ce ai ta almubazzaranci ba ne, in ya ƙare kuma ta ce ita za ta yi yaji ta tafi gidansu, ba haka za ta yi ba. Yadda kai tarbiyyar matarka haka za ta tashi. In kana da shi ka ce wance e yau na samu ko na bar aiki yanzu an bani miliyan 100, ya za mu yi? A mu yi kaza, mu yi kaza, saboda yanzu kaga kayi ritaya za mu iya fuskantar kaza kaza kaza. Kai da ita za ku yi shawara, amma ba wai kuɗinka naka ne suna cikin account. In ta ce a ɗan cire 100,000 a ɗan gyara kaza ko a sai kaza ko kazanmu ya lalace a kaza, sai ka ce a'a an gaya muke to kuma in aka yi hakan kuɗin ya ƙare fa, kai ba kai planning ba, kuma baka zauna da ita kun yi plan ba, kuma ka hana ta ta yi magana akan, sai ka ce ai kai kuɗinka ne. Abu bawan Allah, to da ya za ta ganka? Ita a lokacin za ta ɗauki wani hali ne, kana da shi ko baka da shi, ita dai yin abu ya faru a gida kawai dole kai ne mai yi. Amma ta san samunka, kun yi planning abin da kake da shi, ta san in babu ta sani, saboda haka za ta kawo solution ita da kanta, za ta kawo mafita, za ta ce a yi kaza ne, a yi kaza ne. Wannan shine zaman aure. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala aure da matanku da kyautatawa. Ba wai cewa aka yi kai ne oga, an ji kai ne oga, sai abin da ka so, ka ɗan kaurara murya, ayi kaza, kai ta faɗa, kai ta musifa. To da wanne za ta ji? Rayuwar da ta yi da kai shekara 40, 50, ka ƙare rayuwarta, sai a yanzu ƙarshe kuma suka zo kana mata faɗa na me? Ita ba ta yi ma faɗa ba, kai ne za ka yi mata faɗa. A yanzu da za ta bar gidanka, to me za ta yi? Tana wajen shekara 60 ita kanta, ko kusa da haka, ko 50, to me za ta yi? Ba ta da ƙuruciyar da za ta ce bari ta koma makaranta, bari ta je ta nemi aiki, bari ta yi kaza, ko ta je ta yi noma ko kasuwanci. Duk wannan lokaci.